Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya ce yatiman za maƙaraba, yana daga cikin wucewa ta al'aqaba fakku raqaba, ‘yanta wuya, au it'amun fi yawmin dhi masgaba, ko ciyarwa a lokacin da ake fama da yunwa, yatiman za maƙaraba, ko taimakawa maraya makusanci, wani naka ne, ɗan uwanka ne, ya mutu ya bar ‘ya'yansa, to ka shiga cikin hidimansu ka taimaka musu. In dai ‘ya'yanka ba su kashe ka ba, baka gagara ɗaukar nauyinsu ba, maraya ɗaya ba zai kashe ka ba.
Gaskiya ne.
Aw miskinan za matraba, ko kuma wani miskini hannu baka hannu ƙwarya, shine wanda bayi da komai. Kullum haka za a je a yi ta bugawa, a yi ta bugawa, a yi ta bugawa. To inda hali a taimaka mishi. Amma mun ji ma'anan falakata hamal Aqaba kenan ko?
Na'am.
Yawa, inda kana so ka wuce wannan hanya mai wahalan wucewan, to Allah ya jero aikin da shine wucewa ta wannan hanya din. Thumma kana minal ladhina amanu, sannan ya kasance cikin waɗanda suka yi imani. Domin dama sharaɗin karɓan kowane irin aiki ai akwai imani.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا.
Allah ya ce man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Man amila salihan min dhakarin aw untha, Allah ce duk wanda ya aikata aiki mai kyau, nagartaccen aiki, min dhakarin aw untha, namiji ne ko mace, wa huwa mu'minun, kuma yana mai imani, to dama sharadin kenan. Falanuhu yannahu hayatan tayyiba, Allah ce za mu rayas da shi rayuwa da dada, rayuwa mai kyau mai albarka. Wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, sannan za mu saka musu kuma ranar gobe da mafi kyan abin da suka aikata. Saboda ka sharaɗin kowane irin aiki shine imani kafin Allah ya karɓa. Allazina kafaru wasaddu an sabilillahi adalla a'malahum.
الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم.
Idan kafiri zai yi aiki, Allah ba zai karɓi aikin ba, amma sai ya ciyar da shi, ya ni'imtar da shi, ya bashi wani abu a madadin abin da ya yi na aikin alkhairi a nan rayuwar duniya. Idan ya je lahira kuma bayi da rabo. Mun gode ma Allah bisa ni'imar musulunci da imani. Thumma kana min allazina amanu, sannan ya kasance daga cikin waɗanda suka yi imani, wa tawasau bis sabri wa tawasau bil marhama, waɗanda suka yi wasiya da haƙuri. Wasiya da haƙuri jigo ne a rayuwa, jigo ne a rayuwa. Haƙuri wajen bin Allah, haƙuri wajen bin Allah, ka daure ka bi Allah, ka bi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haƙuri wajen kame kanka daga sabon Allah, ka zan mai haƙuri, ka zan mai haƙuri. In Allah ya hana, ka yi haƙuri. Idan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani, ka yi haƙuri. Haƙuri wajen karɓan jarrabawa da rayuwa take zuwa da shi. Duka waɗannan Allah ya ba mu misalsalu a cikin Alƙur'ani ta fiskoki daban-daban har kan annabawansa da manzanninsa.
Allahu akbar.
Wasiya ma juna da haƙuri. Iwa ne a yi haƙuri, a tsaya a kan gaskiya, a yi haƙuri, a yi kaza, a yi haƙuri, a bar kaza. Wata wasau bil marhama, suka yi wasiya ma junansu da tausayawa da jin. Wadda zai iya taimakawa a mai wasiya, a ba shi shawara ya taimaka. Da ilimi ne, da dukiya ne, wata baiwa ce da Allah ya baka, Duka ya zama akwai taimakekeniya na jin kai a ciki. Allah sai ce ula'ika ashabul maimana. To waɗanda suka siffanta da waɗannan sifofin su ne ashabul maimana, ‘yan dama-dama ke. Kasan akwai ashabul maimana, akwai ashabul mash'ama, akwai wasabiquna sabiqun.
Na'am. Na'am.
Eh, ina jin suratul waqi'a ne ko?
Shine.
Wa ashabul maimanati.
وأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة.
Kaji su.
والسابقون السابقون.
Haka tawagar take.
أولئك المقربون.
Haka tawagar take a filin alkiyama. Akwai ashabul maimana, akwai ashabul mash'ama, Allah ya tsare.
Amin.
Akwai wasabiquna sabiqun. Eh, a nan muke insha Allah. Insha Allah. Eh. To Allah da ya jero waɗannan sai ya ce ula'ika ashabul maimana.
Na'am.
Su ne ashabul maimana. A wannan sura, suratul waqi'a, Allah ya yi bayanin irin ɗan tanadi da ya musu a gidan aljanna.
وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين.
Allah ya ce wa ashabul yamin ma ashabul yamin. Allah ya ce wannan ashabul maimana da na gaya muku, Allah ya ce kun san su waye kuwa?
في سدر مخضود.
Allah ya ce a gidan aljanna suna kaiwa da kawowa da walwala a cikin waɗansu itatuwan magariya wadda ba su da ƙaya a cikinsu.
وطلح منضود.
Da ayaba curi-curi.
Na'am.
Wannan kan wannan, dama ba haka ayaba take ba. Allah ce to ga sunan a gidan aljanna tsakanin itatuwan magariya waɗanda ba ƙaya a jikinsu da ayaba da itatuwan ayaba waɗanda goyo kan goyo.
وظل ممدود.
Wa zillin mamdudi. Allah ya ce kuma ga inuwa miƙaƙƙiya dawwamammiya, ukuluha da'imun wa zilluha, ba ta inda ɗan aljanna wai rana za ta buge shi. Na'am.
وماء مسكوب.
Wa ma'in maskub. Allah ya ce ga kuma ruwa da yake kwararowa yake zubowa.
وفاكهة كثيرة.
Wa fakihatin kasira, ga 'ya'yan itatuwa masu yawa. A suratu Muhammad ya ce wala hum fiha min kulli thamarati, min kulli thamarati. Duk wani ɗan ice da wadda ka sani da wadda baka sani ba, Allah ce na tare da musu.